بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ce qad khalat min qablikum sunnanun. Yace Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa Annabi Muhammadu, ka gaya mutanen Makka da mutanen Madina da mutanen duniya, hanyoyi sun shige waɗanda suke tun gabaninku, amma ku mutanen Makka fasiru fil ardi, ku yi tafiya a duniya ma, ku je ƙasashe irin su Sadoma, irin su Antakiya, irin su Baziti, duk ku je ku duba ya Allah ya halakar da su. Mutanen Sadoma, mutanen Annabi Lut, Allah ya halakar da su saboda abin da Allah ya ce kansu suka yi. Akwai mutanen Aikata, mutanen Aitala, wanda Allah ya ba da su ƙirdatan kunu ƙirdatan hasina. Allah ce ku je ku yi kallon da aka mai da su, gurin riƙa ma aka mai da su. Wasu aka mai da su alade, shine alhanzir. Allah ce wasu kuma aka yi musu ruwan tufana, kamar mutanen Aital, mutanen Annabi Musa, bani Isra'ila, sai da aka yi musu ruwa kala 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 takwas aka yi musu, duk aka halakar da su. Amma ƙarshen mu'amala da Fir'auna ya ga an yi farko aka yi musu ruwan rafadiya, ruwan kwaɗi, ƙozaye manya manya, haka Ƙur'ani ya ce, ɓula ɓula, kana ɗaki sai ka ji kwaɗo yana kuka a ciki. Duk abin da zaka ci cinye, shi kuma zai taɓu ba, sai kwaɗo yana gaigai jikinka. Fir'auna ya zo ya samu Musa ya haka ya ce, "Eh, Allah ya ce ku yi kun ƙi, to zai jarrabe ku da musiba, za a yi kwana 8 duk inda ka duba wannan kwaɗin nan ne." Sai to ka je ka samu Allah gaya ma za mu tattauna, wataƙila mu bi shi a janye mana. Musa ya je ɗan ya uwansa guda dace da Allah. Allah ce ba za su bari ba, amma tun da ka zo a janye. Kwana 8 a janye. Aka yi musu na ummala, na kwarkwata, kamar kunkuru take duma duma. Kwarkwata kamar kunkuru, ai ka san bala'i ce. Tana ɗaki kuna ciki, tana cizon kwarkwata. Sai da aka kwana 8. In ka shiga ɗaki kwarkwata, a waje ma kwarkwata. Haka wata yi. Duk Ƙur'ani ya ɗauko ike bin manzon Allah labari. Aka yi musu rana jarada, fara irin babe ɗin nan, ba irin wannan da ake ci ba ma, manya manya. Kowace ɗaya ta ɗuma ɗuma. Me kun kaka za ka dake ta, in ta riƙe hannunka da ƙyar za ka yarfe ta ka jefar da ita. Ta harbe ka babu da wannan ƙafar tata. Ba ne, ka san ba ne? Irin baran da Allah ce muka bi ruwan jarada. Sai Allah ya ɗauki su a Ƙur'ani sai ake karanta annabi ga abin da aka yi musu. Aka yi musu na damma na jini, in sun ɗebi ruwa sai daskare koma jini. Kwana 8 ga yunwa, ga ƙishirwa, in za ku sha ruwa jini. Ga shi za ku gan shi gare gare amma da an gama sai koma jini. In kuma je baki daskare, haka Allah ya musu. Aka yi musu ruwa na ruwa, sai da aka yi musu wa'annan ayoyi mufassala guda 8. Amma duk wannan bai sa sun ga aya ba, shi sa Allah ce da mutanen na Makka goranta musu, kuna gida ba inda kuke tafiya, ku fito jama'a, ku je duniya. An gane, Allah ce fasuru fil ardi, ku je ku kallo duniya man, fanzuru ku kallon kana kaifa kana aqibatul mukaddibina, ya ƙarshen aqibar waɗanda su ƙaryata la ilaha illallah take. Allah bai kama su ba, ya halakar da su, ko Allah bai kama su ba. Duk ayar da Allah zai nuna wa mutanen Fir'auna an nuna musu. Kuma kaga shi Fir'auna wato wani irin mutum ne wanda yasa ba a so ka kushe wani abu. Kushe ba ta da kyau, shine hasada. Malam musu abu duk Misra ba mai iliminsa, amma ya zama ilimin haba an mansura ne, ba ya aiki da iliminsa. Da ya ganka ba sai ta dariya, wai in yi kalle ka saboda shi ba Yahude ne kyakkyawa ne, sai zauna kawai yana kallon masu muni. Shi kallon da yake in mai muni zai ce haka, ka ga yadda kake kuwa? Sai ɗauko mir'ata madubi zai ce kalli, ka yi muni da yawa. Sai je bakin gari zauna, sai ga wata saniya, ina irin karsana saniyar nan mai kula raji, Ta fito sai ce wannan saniya da muni kike, kin ga yadda kike kuwa? Fa an daga Allahu lisanaha, sai Allah izantar da harshen ta wayo ce ya musu abu. Zanen kake aibatawa ko wanda ya zana zanen shi kake aibatawa? Idan wanda ya zana ne baya aibu, yanka haka yana haka duk yana saboda ya bada aya. In kuma zanen ne ba ni na zana kaina ba, in ni zan zana kaina ba zan halicci kaina a dabba ba. Har dora kaina cuta, to ba da ni kake ba da Allah kake, zai tafiya ka. To ka ji wayan da dabba ta gaya masa. Ni ko Fir'auna sai ce a ai dai ni ina ruwa na ne ba ina da kyau na ba. Sai ta wai wata ce sai ka haifi rukunin wutar jahannama. Dabba ta gaya ma wannan, shi kuma sai ce ba dama ban haihuwa. Yasa ɗaya tak. Kawai sai je ya tattara matan sai ce duk na sake ku. Wata zaniya ta ce wai zan haifi ɗan rukunin jahannama ba sai na zauna da kuma duk iko ƴaƴan matan nasa gaba ɗaya. Kaji to Allah wala haula wala quwwata illa billahi. Wayo dabara ƙarfi suna gowa suna gun Allah. Kai waye kai? Wallahi Allah ya ƙyale shi Fir'auna Musa abu ya shagalta kawai da na je fitsari sai ya ɗauki irin dutsen nan zai dandane fitsarin. Ashe akwai irin kunaman nan dubu baka wuri ta zo wannan ɗan tsinin da ya dandana sau ɗaya ta ji na biyun zim sai ta zuba masu dare sai duba i gani farji ya kumbura. Duk wani mai magani ya zo kansa ya kumbura tsartsar ya ƙi sacewa kuma ya ƙi warkewa. Sai suka ce ma gaskiya sai ka yi aure. Sai ƙi banne taftin su dawa can ciki ijiyar auri mace a ƙima wacce ba ta haihuwa ɗan shekara 90. 90 ba ta ga ai batun haihuwa babu haila ma ta daina. Ya ce to shi matafi ne amma yana so zai aure ta wata 6 wata 3 zai iya tafiya gida. Suka ce ai tsohuwa ce. Ce ni ma tsoho ne. Kawai dai ne shi a maimakon in zauna haka wata 3 6 a gari. Aka ce to shi kenan ya aure ta suna haɗuwa sai wannan manin itun kudu wannan ƙarin kuna kawai sai shiga sai ta samu ciki. Kai Allah ma wallahu galibun ala amrihi walakin akasar nas. Haka Allah ya ce ice Allah ya ce ni ne mai rinjaye akan abin da sa gaba mutane ba sani ba. In Allah ya ce zai yi wallahi sai yayi. To wani akwai dabara kawai ana nan ana nan ta samu ciki sai da cikin nan ya samu wata 3 wata 7 sai aka zo Misira ana neman gidan Mus'ab. Da ba fitacce ne. Aka ce ga gidan aka zo aka samu ce Mus'ab ya matan nan da ka aura ka sake ta ta tawo ce eh ta yi ciki. Ta san abin da ya ce mun sani. To ai ya tuno wancan magana sai ya taɓa faɗa. Malami ne na gaya ma ba jahili ba ne. In ka je gidansa layi ake masa duk da dai malantar irin ta shiriri ta nan ce. To ta tsafi ce. Kaga ta shiriri ta ce. Ya ɗan yi tsafi nan ya ɗan gyara nan haka yake. Cakuɗa yake kaga ai magana ta lalace. Wallahi ƙarshen mu'amala aka zo aka haifi yaron. Da aka haifi yaron ɗan nasa aka sako shi a cikin akwati. Aka zo Misira aka samu aka ce ɗa ka haifa gashi. Ba ta ka ce eh a sa masa suna sai ce ku je ku sa masa. Suka ce ai kai ne babansa. Sai wani ƙanansa ya karɓi yaron. Sai ce to sunan baban Mus'abu Walidu. Sai aka samu Walidu ibn Mus'abu. Shi asalin sunan Fir'auna kenan wanda babansa ya sa masa. Ka san shi Qur'ani wani abu yake. In babanka isa ma suna ai duk annabawan nan an ka bi su ba haka sunan su yake ba. Sai Allah kuma ya faɗe su a Qur'ani da suna daban kamar Idris sunansa Abdurra'uf amma Qur'ani ya kiransa Idris. An gane? To duk irin waɗannan zaka bi duk sunayen waɗannan zaka ji sunayen su wani irin suna ne amma sai Allah ya canja sunan a wajensa sai ya ce kaza ne a Qur'ani. To abin da ake ɗauka dama can Allah ya sa sunan a Qur'ani. Ko kuma na al'adar gari kun sa suna kaza. Aka samu Walid ibn Mus'ab. An gane? Wallahi uwarsa kwananta 40 tana shayar da shi da ya kama kan mamanta nan ta dake shi ta matsa hancin ta ina da shi ba haƙuri kawai sai ga kan nonon a bakinsa. Kai ka san bala'i ne. Bala'i ne dama ake. Kai kana jinjiri ka fara datse mafiyarka Kan mama, ai kaga magana ta lalace. Kai, Allah ka tsare mu. Shi yasa ba a so mutum ya janyo wa kansa, ya janyo wa zuri'arsa abin da bai kamata ba. Kaga wannan shi ya janyo wa kansa, ya janyo wa zuri'arsa. Ƙarshen mu'amala aka ce to gaskiya ya yi za sai ya zama an yi ƙaton keji, hannunsa haka ba farci, amma wallahi in yi danƙe mutum haka, i danƙe ka, sai Allah ku ɓanɓare shi. In ka wasa sai ga fata hannunka a nan ɗinsa bana. Ai kaga tun yana yaro aka nuna bala'i ne, aka yi ƙaton keji, aka yi shimfiɗa a ciki, aka saka shi. In za a ba shi ruwa sai a samu irin ina buta, ita aka samu. Ka san su suka fara ƙirƙiro wannan abun da aka bi yara ruwa bulbuti. Eh, da suka yi wannan na duma sai aka yi matsi ne, sai aka bai aka yi makofa, haka ake fir'auna, sai dai shi ba laushi, tauri ne da shi, da yanzu ko na zamani ne. To haka in shekara 2 aka fito da shi, izama duk yaron da yake Misra ya san shi na ɗan zuwa ake ba kalle shi. Da ya shekara 7 ko dama kullum ƙara ake kawo musu abu. Walidi ne Musa ya ce ku yi haƙuri, ni ma haƙuri nake da shi. Ya ɗauke shi ya kashi gun najara kafin da yake da Allah ko yaran nan ya aiki. Ya iya aikin, ya fi uban gidansa ma iya aikin. Ga shi da kusa tun yana yaro ba. Ƙarshen mu'amala Fir'auna sai aka kawo kayan aiki da za a yi na katako saji. Sai je da uban gidansa, kaji kaji ka, sai ce ka bari sai na zo za a yi. Sai je ɗebi guba sai zuba, sai kai uban gidan nan ya ce mutu. Wancan kuɗin ya ɗebe sai zuba a jikinsa. Allah Allah kiyaye mu. Allah ya ba ki cuta ba ki. Dai yanki duk abin da ya samu sai je caca, sai kamar sai a cinye shi. Babarsa aka je a gaya mata ɗanki yana samun kuɗi amma fa ba sai ma amfani, caca yake. Ta zo ta same shi a zaune cikin mutane ana cacar, sai ta ce kai wannan abu ba shi da amfani. Ya ce ya ummi tarakta ni inni auna nafsi, babu rabu da ni zan taimaki kaina. Sai ake ce masa auna. An gane wancan sunan Walidu, sai da Allah sai ya ce auna auna, sai aunan ta shafa Walidun ma ba a gaya masa. Da ya samu shekara 20 sai ya tsare tsakanin Madayyana da Misra. Wannan junction ɗin kawai tara mutane, shine farkon ɗan fashi a duniya wanda ya ƙirƙiro dukiyarka ta dawo hannuna ko in kashe ka. Kawai kwakwalwarsa ce ta bashi haka. Kaga wannan ba fasaha ba ce. Fasaha ka kafa wani abu, duk wanda ya abun a duniya kana da kamasho kuma mara kyau. Ba haka bai wallahi duk abin da aka samu sai a tara a gabansa. Sai aka zo aka samu su abu aka ce ɗan kafa fashi yake, ya je hanyar da ta fita daga Madayana ta zo Misira, ya tsana nan da ka zo sai ce kuɗi ko mutuwa, ko ka ba da kuɗi ko in kashe ka. Kawai sai ya ɗau tsauga ita yadda dukan jakunan nan, iji isa mai kakkaɗa masa, izazzage shi, duk yaran da ya tara suna tafiya sai ya ce in kiya za ku yi mun in ba mai to ku ce fir, da larabci gudu kenan, fir wai ka gudu. To da baban sai ya ce fir sai da rani, da ya tafi sai ya ce auna, sai ya sai ake cewa fir auna. Eh, to da Allah ma ya tashi sai ya ambace shi da fir'auna. Kaga wancan sunan an bashi, wannan mutanen gari zama wani suna. Can ya ce babarsa ta rabu da shi zai taimaki kansa, nan kuma yana gudun babansa. Kaga duk sunayen ba su da nasaba da kirki. Uwa ta sama suna mara kyau ai ba daɗi. An gane wannan ta sa dai Allah subhanahu wata'ala wato dan a nuna wa shi musu abu babu kyau ka kushe wani bawan Allah. In za ka kushe bawan Allah to abun fa ba shi ka kushe ba, da Allah kake, dan Allah ne ya taka. Kuma Allah ya iri da yawa, yayi mai kyau yayi mara kyau, shi abunsa mai kyau. Haka ya tsaro, dan an ce ka halicci wannan ba za ka iya yi ba. To ka ji dalili. Ƙarshen mu'amala da ya zama shine farkon fitinanne duk Misira ya gare ta. Ƙarshen mu'amala sai wata rana wani ba amaliki daga cikin amalikawa sai dokin sai fito, aka rasa mai kama shi.
Sai aka ce ga doki, wa zai kamo? Sai Fir'auna ya ce gashi, ibi dokin da mutane da gudu, kana tafiya in falle ka kai tsalle ka faɗi, sai tsallake kai ke ka. Da amma ƙaƙƙarfa ne, dogo ne, ya kusa falwaya fa, tafcaccen mutum ne ai. Allah kawai ije kamo dokin, ya riko shi da hannu ɗaya, ya jawo shi ki ya kama a malikin, sai ce kai yaro, kana da ƙarfi, ko wanda ɗauke ka aiki? Ce to dama ban da sana'a. Ya kai bala'i gidansa. To ai bala'i ne wannan, in ba bala'i ne bai amfani wannan. Ya ɗauke shi ya kai shi, ya ce kaga nan ɗaki na ne, nan na mata nan, nan na yara ne, zo ka gani. Nan talaka ta ce, ko matata ba ta fiye shigowa ba, to dan ka zama mai tsaron wajen. Ya buɗa ya dukiya take mun kawai Fir'auna sai ransa ya bashi, to ka mutu. Wallahi ka ji shi. Kawai da dare ana nan ana nan, Fir'auna sai ya kira matansa da ƴaƴan shi ba a malikin, sai ya sa su a ɗaki ɗaya. Sai ya ce zan baka shawara, idan dare a daina fita, kaza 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 kaza. Kawai sai ya zo ya ɗauko gungumen itacen dabino, ya zo ya sa a wajen, ya cinna musu wuta, ya ɗeba dukiyar ije ya ɓoye ta, ya dinka ihu, fito jama'a, gida ya kama da wuta. Sai ya je da ya ga an to abu da sai ya jona rigarsa haka, wutar ta kama shi ma sai fito na haka. Ya ne ba. Tun da kaji Allah yana bayanin sa, duk Qur'ani ba izin da bai shiga ya fita ba. Wani kuma a faɗe su biyar, ka inda aka faɗe shi ko annaba ba a faɗa ka Qur'ani. Ya shiga nan, ya fita nan, ya shiga. Kuma Allah yana yin wannan ne sai ake cewa ka ba su labarin Fir'auna. Ya aka yi da shi? Wai dan kai ka wa'azanti ne kai mutum. In fitinan ne kai ga Fir'auna. Da ya riƙa ma ce shi Allah ne. To, ka ga yaya, kai ko duk fitinan ka rashin kunya zafi. Isa Allah sai ce ya musu kashe ni, kuma da na damƙe shi ba ta yi masa daɗi ba. An gane. Ƙarshen mu'amala ya samu wannan kuɗin ya zo ya caca ta kuma cinye shi. Can ya kisa mutum tara ya kashe, tara ya ƙona su ƙurmus. Kuma shi ma ya fito a guje ga riga tana ta wuta, kaga ba za a zarge shi ba. Eh, saboda haka ƙarshen mu'amala da ya tashi, da yake shi uban ma 'yan caca ne, sai ya cacar da wasu na hannunsa, aka cinye hannunsa na dama, aka cinye hannunsa na hagu, aka cinye ƙafarsa ta dama, aka cinye ta hagu, ice kawai a cinye ni duka. Hajjin ɗan caca. Eh, shi sa Allah ya tsine wa cacas. Cacas Allah ya tsine, ko ta wasa ce ba ta da kyau. Saboda in ka karta wannan in ka riƙe ta, wallahi annabi ya ce kwara ka tura hannunka a jinin al'anzir ya fi sauƙi da ka riƙe karta. Sai ka je ka tada mutane samari ko manya a gindin inuwa suna yin ta. Bature da yake kwakwalwarsa ta fita, ka sai ma ita a waya yanzu, a waya. Kana zaune kuna yi, kana ganin wasa ne nan ko duk Allah yana tsine muku albarka. Al'adar kafirai ce. Ku wasan ku sai ka je addini da Allah, addinin musulunci me ka wasa sai a karanto ma in za ka je ka je kai. Wasa addini abu huɗu ne, in banda wannan ba wani wasa. Na farko wasan iya ruwa. Annabi ya ce ku je ku nemo iya ruwa, wasa ne. An gane, sabon sai a tura kan mutum 20 su je su shiga a ga wanda zai riga zuwa can gaba, saboda wata rana za su yi aiki. Haka aka rinka yi. Ce ne ɗaya. Sannan gudu da doki, a ajiye doki a nan zuwa waje kaza, har ma a sa wani abu a ce duk wanda ya riga zuwa waje kaza za a ba shi kaza, amma idan ya biye dokinsa magani don ya riga to ya yi caca. Wanda zai ba kuma kyauta ne irin sa Abubakar, sai a ware dawakan ka guda 10, a ce daga nan ka ci mil 10 ko mil 5, ba wanda ya kamo ka kaje akwai abin da za a je a can ka ɗauko ka kawo, an san kaje, to ka ci doki biyar. An gane, kyauta za a baka, amma idan ka bai dokin ka magani don ya ƙarfin gudu to ka yi caca, dama annabi zai gaya ma. Ka gani, annabi shi ma yayi wannan tseren dokin, ya yi tseren gudu da sabai su tara suka jeru da annabi da Charles da ko za ka ɗaya gaba ce ko da yadda ake yi. Suna ganin za su riga shi da ya falle a guje har je za ba su yi rabi ba. To ai kaga shi akwai mu'ujiza ai. Eh, akwai mu'ujiza ai, shi ne dalili dan in nuna musu ga yanda ake. To kaga wannan shi ma ina daga cikin wasa. Sai kuma migizal, shine kaɗi da ake nazari za ga mata da suna yi da alli da waye. An gane? Ko ba ku san shi ba yanzu. Da ɗan da ne, ɗan da ne aka yi shi. Yawa, to shi ma wannan wasa ne.
Kaji uku, sai na huɗu shine wasan kariya. Sai da na Hamza sai haɗa ma mutum 10 ya riƙe sanda ɗaya, ku 10 da sanduna biyu da takobi. Sai ce in kun samu ku sara, in ya sami kuma zai dake ku. Kuma da gaske ake, ai an zo yi ba wani wasa ake ba. Wasa ne amma ba in kai wasa in yi same ka zai kwala ma wannan sandar ka gigice, domin in kun je gun waɗancan kafiran ba wasa za su yi ma ba, da gaske za su yi ma. Shi ma zai ce in dai kun samu ku daka. Haka ba ake. To waɗannan wasan guda huɗu su ne wasan musulunci. Kuma ba ka zauna a can kai ta yin abubuwa ba, ba shi ake so ba. Allah ka tsare mu. To shi Fir'auna shi ya fara yin wannan kamara ɗin, caca kirkiro fashi. Duk wannan kaga abu ne mara kyau. An gane. To a wannan ya rinka tafiya ya ta abubuwa da sauransu. Ƙarshe sai i gudu. Da i gudu sai ya tara samari, sai ce abin da za a yi, mu je makabarta. Duk wanda ya kawo gawa sai ya biya za a binne, ko mai mata kata kata gawas. Ya sami yara ya ziga su, suka ɗauki ziga. Kuma suka zo suka wannan matsalar. Matsala ta zama wata iri. To ana nan akwai sarkin Misra, ana ce masa Rayyanu ibn Sinjab, shi ne sarkin. Shi kuma ina da wani waziri Rayyanu ana ce masa Hamana. Shi Hamana yaron Rayyanu ibn Sinjab ne, tare suke a sai ya sarki ta mutu, sai samar da ko gawa, sai ya tadda Fir'auna da mutane sun tsare wajen. Shi wannan Hamana wazirin wancan sarkin ne bai san Fir'auna, Fir'auna bai san shi ba. Nan ne farkon sa ne su da Fir'auna. Sai ya ce, dai su waye wayannan? Sai Hamana ya ce, ya kake tambayar mu? Waye kai? Shi Hamana waziri ne na sarkin, kai kuma farar hula ne. Ko an da bambanci. Sai ya ce, ba a zuwa nan abun da gawa sai an biya. Ya ce, waye sa kai? Ce Rayyanu. Sarki ya ce, da ban sani ba. Ce, a yolo sai ka sani. Sai ce, a sai na sani, bai sai motsa komai ba sai da ni. Sai ce, to gaskiya ni sai sa. Sai Hamana ya ware mutum biyar a jiya tambaye sarki, sai ce ƙarya yake, kamo shi. Hamana ya shaƙo wuyan Fir'auna. A shi zai zama yaransa. Ya zo da shi an gaban sarki Rayyanu bin Sijam. Sai ce, kai wa ya sa ka wannan? Ya ce, zuciyata. Ka ce ni ne? Ce, a ƙarƙarya yake. Sai ce, kai fa ka ce sarki. Ce, ƙarya kake, ni ban ce ma sarki ba, kawai zuciya ta ce ta sa ni, kuma talauci ne mun yawa. Sai sarki ce, kuma dan kana kala kawai sai a binne gawa, za a binne gawa ka ce ba za a binne ba. Ku je ku sa shi a kurkuku. Aka tafi da Fir'auna aka sa shi a kurkuku kwanan sa biyu uku. Sarki ce a fito da shi. Wace sana'a kake? Ce, ni ba na wata sana'a. Sai ce, to za ka yi gadi? Ce, zan yi. Ƙofofin Misira 12. Sai ce a kai shi wancan ƙofar ya zauna. Ana nan ana nan Fir'auna ya zama ɗan gadin ƙofar sarki, amma can baya a kai shi. Kwana ɗaya biyu sai zai ce yana da magana, ya ce sarki an sa doka ta fitar dare, duk mutanen gari sun raina ka. Da daddare kowa fitowa yake. Amma ina ganin sarki a ba da wata dama, duk wanda ya fito ko a yi bulala 20 ko 50. Hamana ya fi gani, in ji sarki, ya ce eh sarki sai a jarraba. To sai a tara mutane, Fir'auna ya zo da bulala. Ita tabgasu. Ya zazzane mutanen gari, sai kuma aka yi ta magana akan Rayyanu, ana cewa kawai ana zaune lafiya ka zo ka ɗauko wani mutum mahaukaci. Ina ta dukan mutane. To in Lahadi ta shi sarkin yakan tara mutane fada wannan 12 wannan ƙofofin askarawa, sai a ɗauko bi a can, bi a nan, bi a nan, bi a nan, sai a tara su gaban sarki su 22. Sai a ce to za ku yi kokowa, wanda aka kayar, to wanda ya kayar ɗin sai a ɗauko shi sai a ajiye shi a guda. Haka ake tara, sai an tara waɗanda suka fi ƙarfi, sai a haɗa bataliya ɗaya har ta zo kan bataliyar sarki. To aka zo aka gwada duk wanda aka kawo Fir'auna in dai ya riƙe ka to shikenan. Sai aka zo da Hamana da Fir'auna, shi ne waziri. Hamana ana tsoron sa, karfa ne. Kawai da Fir'auna ya zo za su yi da irin kuma Hamana, kawai sai ya zame sai ya riƙe kafa Hamana. Ya wujijjiga sarki na karkaka da shi. Sake shi, amma ki fada sai kafa sa ta kare, ka san a gurgu gurgu ne mutu cangale ki. Sai sarki ce kai, Ya aka yi ka da kai? Fim ɗin Hamana aka yi ka da kai? Sai ce ai jikinsa ne duk girgir yake. Sai ya ce mun canza ma mun dawo da kai bataliyar. Sai aka da da shi bataliyar sarkin. Dama ƙarfafa ake tarawa. Kawai da nan sai ce ya mai mulki, mutanen nan da ake bulala ba suna fitowa, duk wannan aka kama a kashe shi. Sai ce aka aiki, sai ce ai ba in aka kashe ɗaya biyu uku sai abu dokar ka. Sai ce kuma kaga haka ne. Kawai shi kenan sai aka fara. Da an ta sai a wayi gari mutum bakwai takwas sun mutu. Dama da ya kama kashe Fir'auna sai murɗe yake, sai murɗakan mutum sai ya jefar kawai shi kenan. Sarki zo mutum 10 yau bakwai takwas. Ran nan sai sarki mafarki, yi mafarki duniya ta cika da ruwa. Sai ya ga wani mutum ya zo ya sakalo mai igiya daga benansa ya fusgo shi ƙasa ya take shi ya gudu. Sai ya tara mutane aka ce to ka kula, a wanda kuke tare da su akwai mai jin haushinka. Ashe shi Fir'auna kullum tunaninsa ya zai kashe sarkin nan ya zama sarkin Misra. Shi fa duk hanyar da zai bi ya karɓa musu yayi. Sai sarki Rayyan ya tara sai ce kai mana a sa doka. A cikin ku an ce akwai wanda za a samu matsala da shi. Sai Fir'auna ya ce ai shi ne sarki abin da za a yi in kai mafarki kai ma ka daina tara kowa mu za ka kira kakka ko fita ko amana ne ya fito wajen da sai mun kashe shi. Sai ce yayi a sa hannu. Sai ce ya riƙi Fir'auna ɗan ƙofa bakin ƙofa ya daɗa ƙara masa matsayi. Kawai sarki sai mafarki tsakar dare sai mutu baya kawai sai fito waje. Fir'auna ya hango shi a sumiya ita ya ce haba da mulki. Yanzu ka ga ba dan ina son ka ba ka ce kowa ya kashe shi sai a samu matsala. Ka zo mu koma ciki. Ka tura a kira kowa ya ko ɗauko sai a yi. Sai ce to a idawo da Rayyan ibn Sijam. Rayyan ya kwanta yana bacci, Fir'auna ileko sai ga Hamana can ga Fir'auna ga sauran masu gadi sai lallaba izare takobin Hamana ya hau gun sarkin nan ya ɗau matashi ishaƙa sarkin tun yana ina nuna shi na kai ne fa ina shi ba mulkin kai ke so ina ruwansa da kai ya murɗe shi kashe shi ya ɗau takobin Hamana iso ka masa a ciki ya cillo cikin mutane idira ta baya aka tashi har sai ga Fir'auna ce takobin waye aka ce na Hamana ce kai kashe shi sai ce ba ni ba ne ce tsaya ka ji zo kawai kai da kai ne ba zan bari a kashe ka ba kuma zan bari a baka mulkin ma Misra. Ai ba ni ba ne ce to ce ne ba kai ba ne ba ga takobin ba zan sa a kashe ka. Sai ce to ni ne aka ta wa ya kashe Hamana ce ni ne. Kaji tun bayan ake wannan bala'in ba wallahi aka yi zauna ce dole shi ne yasa aka shi ya kashe mutane me yasa aka yi sarki kaza kaza kaza. Hamana Fir'auna ce ku tsaya sarki ya riga ya mutu. Hamana shi san sirrin Hamana kawo mulki sai ce ani ba zan iya ba kawai sai dai in za ka hau kai ka hau. Sai ce ani ba na so kuma ba da zai ce eh kashe shi zai shi ma to ai ya tabbatar da shi zai hau. Sai ware mutane ce to wannan yake so Fir'auna ya hau mulki ya ware nan a wazirai wannan baya so ina. Aka sa mutum 40 suka ce wannan azzalimin don me za a ba shi mulki suka ware mutane 30 hama da shi da ɗaya a nan ɓare sun yadda ya hau. Sai ce to wannan ba su yarda da ni ba su koma can wanda suke ne su koma nan. Waɗannan 40 ɗin suka ware. Sai ce hama da ka san da za a ce a'a kashe sarki da kai amma afuwa na riƙe ka waziri ka gane ice eh ice mutanen nan a je kurkuku a sa su a yi kurkuku na itace da sauri. Aka yi kurkukun itace ce a zuba su in dare ya ma da ka je ka haɗa musu ta ba abin da za a yi kawai a kashe su. Ice sun yi yawa ya ce ba wani yawa ko sun kai 100 don mulkin mai zauna mu kashe su. Ka ji bala'i ai mulki ba kyau Alaji. Ai sai ka ga Allah yana ta faɗarsa shi tun ma kan abin nan ba yake ta kisa wallahi aka ƙone su. Kawai aka waye gari Fir'auna ne sarkin Masar. Ka san ko za a yi badakala. Kawai ana nan ana nan babansa Malam Musa ya zo ya same ce kai ya kuka dora azalimi a kan mulki. Sai ci dama da wannan tsohon kama shi ka shiga da shi can. Wallahi shi ke kashe babansa. Dabi abinci ake zuba sai ake cewa da amana zuba ma in ba a kashe wannan mutum ba Ba zai bari mulki ita ba, samar dafi. Ya ɗauko dafi na wasu itatuwa guda takwas. Aka matsattsaka aka yi babansa yana ci sai ya san kamar ya mutu. Sai ya ce to za a mulki baya shakka kawai. Wanda zai zo cikin mutane ke ba faɗa shi ne. To ya mutu. Mulki i zauna sosai. Yake abin da ya ga dama. An gane? Imrana baban Annabi Musa wazirinsa ne. Mazahimu baban Asiya wazirinsa ne. Annabi Haruna sannan ba annabi ba ne, wazirinsa ne, dan fadarsa ne. Kalib ibn Yufanna mijin Maryam ne, ai mijin Maryam ne. Maryam kuma yan Musa ce, uwa ɗaya uba ɗaya, dan fadan ne. Karuna dan fadan ne. Musa Samiri dan fadan ne. Dan Bul'amu dan Ba'ura da kaji ana cewa shi ma dan fadan Fir'auna, duk ga su nan a zazzaune. To kawai ana nan ana nan Fir'auna sai mafarki. Yayi mafarki ga wani yaro ya zo da zaki da sanda a hannunsa. Ya san Fir'auna ce kai la'ananne, azzalimi, mucuci, wato kana kashe mutane ba su ma ko sai na kashe ka ma ita kitan. Fir'auna firgita kawai sai gan shi akan shimfiɗa. Sai ya kira mu'abbirina, ku ban labari. Suka ce to a cikin fadawanka wani zai haifi wani ɗa. Ɗan da za a haifa zai zama annabi. Idan ya zama annabi baka yarda ba, hallakarka da ta mutanenka tana hannunsa. Sai ce to ai ba za mu haife shi ba. Waɗannan da na faɗa duk ita tara ce, duk na saki matan ku ba koma gida. Ba wanda zai tafi gida a cikin ku. To ka san Allah gwani ne. Da Allah ya tashi sai ya ce Jibrilu, sarki ya tabbata ga Allah ya ce ka je gidan Imrana ka ɗauko Yohanasu, mun tsaro ita za ta haifi Annabi Musa, amma wannan kuma ya ce ba za a haife shi ba. To so nake Allah ya ce a gidan a kan gadansa za a yi ciki da Musa. Ba Allah gwaninta. To aka zo aka ɗauko Yohanasu, Allah ya jefa gidan da bacci. An gane ko? Gida kowa ya bacci tsit. Sai aka ɗauko Yohanasu, Allah ya sa Jibril ya ɗauke Fir'auna aka ajiye shi ɗaya. A wannan ruwaya kenan. A wancan ruwaya sai Hawa ne ce mai mulki bai kamata kana mai mulki ba ka da mace ba. Sai ce gaskiya ne. Sai aka samu mace, sai ta yaba ma wata yarinya ana ce mata Kalkada. Sai ta zama ba ido ba ta ji, gurguwa ce. Sai ce da matarsa, ke da aka kika wannan wata iri? Sai ce to ai ba ni mai ce ke fitar tafi gidanku. Sai kuma Allah ya ɗau ƙaunar wannan ƴar gurguwa makauniya bibiya, sai ya cusa a zuciyar Fir'auna. Sai ce duk duniya ba yadda kike so sai wannan Kalkada ɗin ƴar Fir'auna, ita kaɗai ya a duniya. Kuma aka jaraba da san kullum ya ɗauke ta ya saba ta a baya, duk inda za shi ma da ita ga sarki ya kuma da dutse in an je ta gurgurgun take haka, haka take zamanta. To kaga duk a nan Allah ina ta nuna mana in Allah ya tsaro abubuwa, shi sa shi zalunci baya tabbata. In dai zaka zama azzalimi, to wannan zaluncin naka ba inda za shi, kuma ƙarshen Allah ta ci kama ka, kamun da zai ma baka san ma irinsa ba. An gane ko? Sai Fir'auna ya tara mutane, sai ce ina so a samo mun mace budurwa 'yar shekara 20 wacce ba taɓa aure ba, ita nake so a kamo mun. Sai Hamana ya ce to ga mazahimu nan, yarsa Asiya masa Misra kam. Yace kai ma kan ma ta'adi duk duniya ba mai kyan wannan yar tasa, ba ta fi shekara 20 ko 18 ba. Sai ya kace kai mazahimu, ce eh an ce kana da ina son ka. Sai ya shiru. Mazahimi ta yi tafi gida. Ina zuwa gida sai yarsa ta ce baba dai mafarki jiya na ga wani hankaka ya zo kan katangar nan ya tsaya, sai ce mun dinariya, sai ce ɗauka ɗaura a hannuna na dama, ja ce in ta zama koriya wai zan auri wani mara kirki, in ta koma janta zai kashe ni. Ya ce to ba sai a ba auren ba. Ta ce ai ya ce sai an yi auren kuma hankaka ne. Kin ganta a zahiri dina? Ta ce gata. To Dama ya taho da wancan magana. Ka san Allah ne ya tsaro haka, Allah ya turo hankaka, hankakan da aka turo wa Kabila ya nuna mai inda zai binne Habila a Qur'ani. Shi ne hankakan da zai ɗauki Kano ka baban Annabi Salihu ya kai can bayan Bahrain. An gane? Shi ne hankakan da zai nuna Abdulmutallab rijiyar Zamzam inda za a tono ta. Shi za ka ce wannan mala'ika ne. Shi sa Allah yake ta bayanin sa a Qur'ani kuma hankaka ne ga shi. Kawai sai ga sama na kai mun zo auren Fir'auna ya ce zai aure ka. Sai ce gaskiya ba zan bashi ita ba, azzalimi ne. Sai ka ce a'a, zai iya kashe ka bai ɗauke ta. Wannan maganan ma ba dan tare muke da kai ba, kaga kai kuskure. A gani ai bai kamata ka faɗi wannan magana ba. Sai ce to ai ya za a iya yarinya gutsura ce, ya ce ina son ta, kawai ka bashi ita. Ka gaya ma kuɗin da zai bayar na sadaki. Sai ce shi ba zai ba da kuma ba. Suka koma suka ce mai mulki ya ce ka ba da sadaki. Sai ce a je a ce ba a sa shi ba a nan ba zai bayar ba, a ɗauko ta a kashe shi. Sai amma ne ce a mai mulki haƙuri da kar a kashe shi. Za mu je gunsa. Suka fita suka yi dururu suka dawo. Ya ce za ka ba da dinariya 1000 za ka bayar. Sai Fir'auna ya ce mu zai gaya sai bayar ba za a ba shi zama ne ce a ka ɗauki ka ba ka a ɗauka ice to a ɗauki dinariya 2000 a kai ma shi ne talaka. Ka san basiran nan ba su da kyau. Suka ɗora shi akan abin nan kawai. Aka zo aka ɗiba suka tattaru isu isu aka rarraba kuɗi. Suka ware wani suka ce to kai mazahiru ka yi haƙuri ka karɓi ko dinariya 300 ce. Ai ba sai da ya zama suka ce ka riƙe ita ka bata. Aka bata dole aka ɗauko Asiya aka kata gidan Fir'auna ta zama matarsa. Amma ba auren an yi shi ne dai kawai ba a san ta ba. Amma ba inda za ta zai iya kashe uban nata. Ita ma ƙarshe ita ma a tanderu ike ƙona ta ita Asiya. Bayan ya sa ta a ciki ne ma an haɗa wuta tana musu sai ga Jibrilu. Allah ce ki haƙuri ke matar Annabi Muhammad. Ku biyu Allah zai ɗaura auren ku a aljanna da Annabi da Maryam babu Isa da ke Asiya. Wannan biyu a aljanna za ta ɗaura auren Annabi Muhammad su. Ba su taɓa aure ba a duniya. Za mu zo gun Fir'auna da ya shiga gun Asiya sai Allah ya ce Jibrilu ga nan. Sai a cire ta a tura ma jaka. Ka san ta jaki. Wallahi da ita ba ita an ajiye ta matar manzon Allah ce. Ita an kai ta ne don wani hukunci da Allah yake so yi. Dan fata da Musa aka yi ta gidan. Ka san Allah gwani ne. Ka ce ba za a haifa ba gashi. To Fir'auna daga nan sai mafarki yana kan duk duniya ta halaka. Inda yake ne kawai akan irin tudun nan. Nan ruwa, nan ruwa, nan ruwa kuma ya zama siriri. Ko ya faɗo ko imai rushe da shi. Kawai Fir'auna yana cikin sai gun ya rubuce. Asiya tana kwance zungure ta da hannu garin faɗa ruwa. Ashe a kusa da ita. Yana kusa da ita a kwance. Ka san mafarki. Ta ce me aka ce wani guran faɗa na da ke iya haƙuri. Dan zungura ta haka. Ita Asiya. Wannan abun sai ya zama ya ƙin shafi kowa da kowa ana ta mamaki. Asiya yarinya ƙarama ta zo a ɗakin Fir'auna. Sai Allah ya ɗau tsananin ƙaunar Asiya sai ya sa a cikin kogon zuciyar Fir'auna. Ita ce mulkin fa shi yake amma ta ce kaza za a yi a bar kaza a yi kaza. In ko ta ɓata rai sai da haɓa Asiya ne aka yi sai ya durƙusa gabanta. Can da daki maza ya zo mace ta dake shi. Eh, Allah ya ko Allah ka tsare. Ai akwai ma akwai abin da ake sai nan gaba. Ku samari zan ba ku lakanin da in kun tashi aure mace wallahi bin kama za ta rinka yi. Amma sai ka zo za ka yi auren zan baka ba yanzu ba. Eh, sai ka zo za ka yi auren ai. Eh, na wannan Asiya ake haɗa da Fir'auna da Annabi Muhammadu da Aisha. Wannan abubuwan nasu guda biyu ne ake haɗawa. An gane? To shi ne Allah subhanahu wata'ala wannan abin da ya gani sai ya tambayi masu fasara. Suka ce masu kai, ai yaron nan kuwa da wuya ba a ciki da shi ba. In ba aiko a tsakanin sai ce a kulle ƙofar Misra. Wallahi in ka ɗauki tafsirin Ƙurɗabi ko wannan littafin Tanwir Mikbas na Abdullahi bin Abbas. Ka san mutum mata 12,000 masu ciki Fir'auna aka tara masa. Sai ce na ba ku wata biyu duk wacce ba ta ba zan haifa wata ɗa. Suka yi ta murna Fir'auna zai haife musu ɗa. Sai Allah ya hana haihuwa sai sa aka yi rami ƙato ya ɗauko askaye Ya ce Hamana jera mun su. Wallahi ya tsarga mace nan sai ya ɗauko ɗan ya yanka sai ya sa shi a ciki. Ce da wannan mulki ta kwara duk in kashe ku da 'ya'yan nan. Mutum 150,000 ba yanka. Sai da Allah ce yuzabbihuna abna'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Sai fa da Allah ya siffata kisan da Fir'auna yake mutane. Ka san ko amma ayyan mutum 150,000 kuma ya je ya baccin sa yanda yake so. Kaga Allah ya kaddara rayuwarsa a nan, amma wuta ce ba kuma sai Allah ka tsare. Ƙarshen mu'amala ya gama kashe-kashe, ya gama yanyanka wa duk abin da zai gama. Aka zo aka ɗauke Asiya daga kan gadon, aka ɗauke Fir'auna, aka ɗauko Yohanis baban Musa, aka ajiye ta a gadon, aka ɗauki Imrana aka ɗora. Jibril ya ce Allah ya ce ku haɗa wuyaye, ya kauce. Suka haɗa wuyaye, aka samu cikin Annabi Musa a kan gadon Fir'auna. Bayan fa Allah ya kima ka gama yanka su an ce a gidanka za a yi ciki. Aka wayi gari Allah ya ce da Jibril in sun gama kai ta korama ta wanka, wannan ma kai ta korama, aka yi can baya aka kai su bayan wajen Nilu suka yi wanka, aka da da shi, aka da da wannan. Sai Fir'auna ya tara mutane ya ce wai yarinyar nan talkaɗa ba ta ji ba ta gani, gurguwa ce, ya za a mata magani ne? Aka ce ba za ta warke ba sai dai a je a janyo koramar Nilu tun daga Nilu a kawo ta Misira ta kewaye gidanka, kullum ta rinka wanka safe da yamma, to wata rana za ta buɗe idanta. Yiwa da mutum 10,000 ana aiki ba dare ba rana akan wancan gurguwar. Ka san ko Allah ya jarabe shi da bala'i. Gurguwa ce duk kayanka masu komai da komai. Aka zo ƙarshen mu'amala aka janyo ƙoramas, sai ya samu ɗan ƙurƙuru, ƙurƙuru shi ne ɗan kwale-kwale. Aka ana tura shi a nan a nan, ita yarinyar a tura tana a tura tana. To ana nan ana nan wannan ciki, Yohanasu ciki ya isa haihuwa. Ƙarshe ma dai in yanke magana da tsawo ta haihu. Da ta haifi ɗanta sai Hamana ya ce ai yayi wani mafarki mai mulki a cikin waziranka ne wannan jinjirin yake gidan ɗaya daga cikin ba a zuwa gidan wazirai a duba saboda su ‘yan fadar ka ne. Sai ce gaskiya ne. Sai ce a tara su. Har baban Musa shi Imrana kenan ɗan fada ne na gaya ma. Duk su annabi Harun duk yaransa ne shi Fir'auna. Sai ce a tafi a je, ya ce kai ina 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 wannan ina Haruna, ya ce gani, ce za mu je gidanku. Ina babanka Imrana, za mu je gidanku. Sai aka to Yohanasu ga ɗanta kawai sai ga Jibril. Allah ce aka cusa mata ilimin ludanni, ilimi a ranta a sanar da ita ga yadda za ta yi. Da ta hango su Fir'auna sun to ta rasa yadda za ta yi, ga kuma jinjirin a hannunta. Ta san kuma ba in har ba gaya sai ba dan bala'i ragaya sai a faffarko da ita ƙasa. Ƙarƙashin gado a fito daga zai waje. To Yohanasu sai da akwai tanderunta na gurasa, sai ta ɗauko gari ta ajiye, ta ɗauki Annabi Musa ta yi idrajinsa a zane ta sa cikin tanderun gurasa, ta ɗauko itatuwa ta tuttura da kara ya ce Yohanasu kawai tana sauraron ta san dai abu ya ƙare. Tana fitowa sai ga Fir'auna ce ke koma cikin ke ba matar Imran ba? Eh ni ita ce. Ba ke ce Yohanasu ba? Ta ce ni ce. Ya kika mun? Ta ce eh wani gudun ne. Ce ba za ki je ba. Ta ce to sai ta koma. Sai Allah ce Jibril wannan tanderin zama wuta. Sai balbalbal wuta tana ci. Fir'auna ya shigo ikan nuna duk aka gama dudduba yi wajen tanderin sai ga wuta tana ci. Kawai sai kawai da kai. Allah Allah ba Allah mai wayo ne. Ba Allah ba Allah wayo. Ai shi ne ce la hawla wala quwwata. Duk da kai da hikima da fasaha akwai abin da Allah ne kawai sai kai kalanci. Wallahi sai ga wuta tana ci, kaga abin da taɓa kawo wannan wajen da mutum a ci ba. Ana fita gaba ɗaya Yohanes ta ga wuta tana ci sai gaba ɗaya. Ta bata tana birgima, Fir'auna ya ƙona mata ɗa, bata san Jibril ne sa wannan mutum. Ta tashi ta je ta buɗe wannan faifan sai ta ga Annabi Musa idansa tar. Da ta sa hannu sai ta ga wani irin sanyi ba ta taɓa jin sanyi irinsa ba. Wallahi sai ta kasa ɗauko hannun ta ce kana baccin ka ma kana jin daɗin sanyin nan, ga wuta tana ci kuma sanyi ne. Wallahi kenan, wallahi kuwa. Mijin ta ce aka ce zo ka ci, zo ka ga wani abu. Isra hannu iji sanyi kuma ga wuta tana ci, ke kika haɗa? Ta ce kawai zuwa ne na ga wutar ne ma. Sai ya sa hannu ya ɗauko ɗan.
Sai miƙa mata. Wannan ta sa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wahayi, inna auhayna ila ummi Musa. Allah ya sanar da baban Musa. Shi yasa aka ce shi kalmar wahayi ba tana nufin sai da annabta ba. Wahayi aka yi mata, amma ba ita annabiya ba ce, ba mace annabiya. Allah ya ce wannan ɗan naki ki ɗauke shi, ki wanke shi, ki shafa mun mai, ki sa masa turare, ki sa shi a akwatu, ki je waccan ƙoramar ta gidan Fir'auna ki saka ta, gidan Fir'auna ake so ya yara, shi zai shayar mana da shi har ya girma. Wannan fa ya yanka jinjiri 150,000, amma ga yaron da ake nema zai zo gidan a shayar da shi. Wanda Allah wa zai wannan hikima? Allah ya ɗauko bayanin a Ƙur'ani yake bai Annabi Muhammad labari. Da ta je akwai wani ana ce ma Hozikilu, yaron Musa ne, shine najari, kafinta, ya iya kafinta. Kawai sai izo shi wannan Huzqilin, yaron Fir'auna ne kai. Sai ta sa aka kira shi, ta ce Maryam, eh, yan Musa ce, kira mu Huzqilu. Ta ce Huzqilu, za ka mu akwati mai tsawo kaza, mai faɗi kaza, wannan in na danna shi a ruwa, ruwa ba zai shiga ba. Kai ko me zaki da shi? Ta ce ni zai kai mu biyan ka zan yi. Yace to ni ba zan ba sai kin gaya. Ta ce kaga duk yayanka yaran Misra kaf, saura ɗana shi kaɗai, duk wani jinjiri na Masar babu shi, sai dai an samu wani. Ta ce to nake so in saka shi in je in kai shi ruwa. Haka zaki ma eh. Kawai sai tafi gidan Fir'auna. Ina zuwa ce Hamana, na zo da labari, amma sai an biya. Ina sarki? Ce yana ciki. Ya aka yi? Sai ce a kira shi. A sai dai ka shiga. Aka shiga da Huzqilu, ije i gaisuwa. Sai Allah ce Jibrilu taɓa shi. Sai aka taɓa shi, sai zama makaho bebe. Ije gaban sarki rinka haka. Sai Fir'auna ya ce za ka yi wasa kai Hamana, ya zai zo rinka mana taɓa taɓe sabula, ai man bulala goma ku da shi. Aka daɗe shi da bulala. Eh, to duk duniya shi kaɗai zai akwatin, kuma shi ga abin da ya yi. Wallahi sai da ya so biyu, a na uku da aka daka sai ce to ma ba in yin akwatin yaron ma, ina ma wannan Fir'auna yake tsoro ne. Kuma nan dama kuma shi ne saboda kawai ije ya ƙera akwatin ya goge shi, in ya samu ya hana cikin shi ne farkon wali a zamanin Annabi Musa. Wannan wasilin shi wannan shi ke fara ba da imani da Annabi Musa ya karɓi shi. To sai ta kai da ta ika mata, ta ɗau Musa, ta wanke shi, ta sa man mai, ta sa ta rufe, sai ta ɗauko ruwa a bangaji, sai ta danna akwatin dan ta ga ya za a yi. Sai ta ga ruwan bai shiga ba, ta danna shi, ta ce Huzikil, ɗauko mun dutsen can. Ya ɗauko dutse, ta ɗora dutsen akan akwatin, ta ga ya nutse. Jim kaɗan sai ta ɗauko ta buɗe, ta ga Musa kamas. Ta ce yauwa, me zan baka? Ya ce kyauta ne miki. Kawai shi ba ya ci duka ba shi kuma ina munna ina baka tabaru. Kawai shi ne ƙarshen mu'amala. Sai ta ɗauke shi. Ƙur'ani ya ce ta ɗauke ta je bakin wannan gaba, sai ta haka da shi. Allah ya ce menene gun ni na manta ko ne hadisai wa alqi fil yammi ne ko? Allah ce ki jefa shi a cikin ruwa. Ta je da shi aka tasa, idan ruwan ya kama zai ja, sai ta riƙe ɗanta. Kuma ruwan gidan Fir'auna zai tafi, ina kuka ina da ruwa. Sai Allah ya ce Jibril ba za ta iya sakin sa ba, ya ka ƙwace shi a hannunsa, ka tunkuɗa mana shi gidan. Kawai tana haka sai dai an fuske ta haka, ta zura kafa ta ji duk nan ɗinta ya tafi, kuma ta ga akwatin can kawai yana sama yana ƙasa, Jibril yana tafiya da shi. Allah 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 ne. Yanzu wannan ne wannan gwaninta yaya? Kawai wannan yar ta Fir'auna talkaɗa tana bakin ruwa tana haka da ƙafarta, kawai sai ta dungura akwatin, tana dungura sai idan ta yi buɗe. Ta ɗauko akwati sai ƙafarta ta buɗe, sai kunnen ta yake, sai ta gun Asiya, ga Fir'auna ga Asiya a guje, ba ramar ba komai nata, ta yi mulmul. Asiya, Asiya, ta ce a ya kika miƙe? Ta ce wani abu da sun to ana buɗe sai ga Annabi Musa. Allah ce wa alaqaitu alayka mahabbatan min, muka ɗauki ƙauna muka saka. Wato Allah ne ya tashi sai ya ɗauki tsananin ƙaunar Musa sai ya sa zuciyar wannan Asiya. Ya ɗauki ƙaunar Asiya ita da tusa wa Fir'auna. Aka buɗe yaro aka fito da shi. Fir'auna ya kallace shi ce magan shi, ya ɗauke shi haka. Sai ce to wannan me zaki ci da shi?
Ta ce ka ga ba mu haihuwa da kai, baka taɓa haihuwa ba, ni ma ban taɓa haihuwa ba. Ka ɗauke shi in riƙe shi, wataƙila ko i zama ɗan mu. Yace ai dai ɗanki ni wannan ba ma na ƙaunarsa kwata kwata, ba na son sa. Yace kar ki bari yaron nan fa an kashe yara ki zo kuma a ce ya tace ka ba. Yaro ne ƙarami. Idan ta bayyana shi ne ka yanka shi. Kin yadda? Eh, shikenan aka ɗauki Musa a gidan. Asiya wata ba haihuwa ba. Fir'auna ya ce a taro mata guda 20 a Misira wanda aka ƙwace 'ya'yansu. Duk wanda aka ba shi mama sai Musa ya ƙi karɓa. Dama Allah ya ce inda muka karɓe shi gunki ke Yohanas babu Musa za mu da miki da shi. Gashi an karɓe shi ne, gashi a gidan muƙiyin nasa. Duk waɗannan ƙi karɓar nonon sai ga Maryam, haka Allah ya ce babar yan Musa ta zo ta leƙo ta ga an yi layi ana bai Musa wannan nono ya ƙi karɓa. Ta ce ki je ke ma ki bi layi. Ya ƙi karɓar nono ina ta kuka ya hana su bacci. Ta ce to sai gobe na ji. Aka zo dare ya yi Fir'auna ya kasa bacci. Ya ce Asiya kin ga yaron nan fa mu zai zo ya bata mana gida. Ya ki mutu ya ta kuka, kai ka ƙi ka sha an baka kuma ka safiya tana yi an yi layi sai ga Yohana tsoro ta layi. Yana jin ƙanshin babarsa shi Annabi Musa kawai sai gudu. Sai kama mamanta sai ya riƙe, sai Fir'auna ya kwabe daga bakin sai ce ke dama kin haihu? Ta ce a mai mulki ka ban wasu ya kayan ka ai. Sai ce eh gaskiya ne. To za ki shawo da Asiya shi me za mu biya ki? Ka ji ba ka ji Allah. Me za a biya ki? Ta ce a'a mai mulki duk abin da aka wani yayi. Sai ce Hamana a gina mata, a yanki can a gina mata gida. A ɗebo mata guda biyu, ɗaya ce mata wanke wanke ko mata ke mata wanki, a rinƙa mata abinci. Haka ya yi shekara 2, mu za mu biya kuɗi. Asiya ya yi? Ta ce ya yi. To ai ina jin maganar Asiya, ai dan Asiya ne wannan. Aka zo aka biya ta ice a ɗebo kaya a zo a ka Yohanasu. Cinta dafa mata abinci za a yi, shanta ka mata za a yi, kayan sun dauɗa wanke mata za a yi. Ta reni wannan ɗan, shi agon Fir'auna hayo ta aka yi nan kuma uwarsa ce mahaifiya. Dan Allah ya cika alƙawarinsa ya ce za a karɓa da kuma an karɓa da shi. In yanke sai da Musa shekara 2 sai ya tara su sai ce ke me za a baki? Ta ce duk abin da aka bata yayi. Ya ce a ɗauko raƙumai 10 a baki da dawakai 10 a baki dinariya 100. Sun yi? Ta ce ai sun yawa ce ba su yawa ba. Ki karɓa ki tafi. Ta karɓa ta ajiye ɗan a nan ta fita ta tafiyarta. Sai Allah ya ce Jibril to za mu ci gaba da shayar da shi a gidan sai shekara 40 a gidan. Ka ji ba shekara 40. Eh? Banda Allah zai wannan gwaninta. Duk abu duk inda Fir'auna yake da fasaha sai da Allah ya kawo shi wajen fasaha. Da Annabi Musa ya samu shekara 3 aka ce 2. Fir'auna yana zaune haka ga Musa kusa da shi, Asiya tana ciki. Kawai sai ya kalli gemun Fir'auna aka shi Musa. Sai ba ya sha'awa da idan ka da ya fuska sai wani da shi kasa. Yaro ɗan shekara 2 ka da ɗan shekara ɗaruruwa ya faɗi in ko kafar Musa ce me ya ka me ya ka ce ka da ni wannan yaron ɗan ƙanƙani na ce miki shine kin ce ba shi ba ne sai zazzare mana ido yake yi. Annabi Musa ka san akwai shekaru. Sai ta ce yaro ne ƙarami. Yace to yaro ya zai kada babba, kin taɓa ganin an yi haka? Ta ce ba shi da hankali. Ta ce amma tsaya nuna ba wa annabi ba ne, ɗauko tasa ka cika ta da dabino, ɗaya tasa ka zuba garaushi. Idan ya ɗau dabinon annabin ne sai ka yanka shi. In ya ɗau wutar ka san ba shi da hankali, yaro bai san wuta ba. Kawai sai ya ce shi Hamana je ka ɗebo. Aka ɗebo wuta ya yi ƙasa ƙasa da wutar sai ya sa dabinon ya tozo haka. Ka san zai hango tozon shi yaron. Sai ya ce zo ka ɗauka. Musa ikalla ka fito gab gab gab. Ya kan dabinon Allah ce Jibril don kuma hannunsa. Ya ɗauko dan garaushin sai ya ɗora a bakinsa. Ya rinka kuka a biyar ce ba shi ba ya ƙone. Ta ƙona shi. Me ya ta tsalle? Shi ne wasu malaman suka ce lokacin da Allah ya aiki Fir'auna sai ce rabbi sharha li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. An ce da yasa sai harshen sa gefen sai dan ƙone kaɗan. In zai magana sai ina ta kama shi.
Wani lokacin ma sai yana haka, ina haka. Mai ina kun san da mai ina in ta tafas. To irin wannan. To yana yin wannan addu'a sai Allah ya ce to Jibril je ka shafa harshensa. Ba zai kuma yin ta ba. Shine ake maganin ina da shi. Rabbi sharha li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani. Ya ce rabbi sharha li sadri, Allah ka haskaka kirjina. An gane? Yace me gaba? Wa yassir li amri, Allah ka hore mun wannan al'amarin annabtata. Wa ahlul uqdatan, ka warware kullin lisani harshe na. Wannan abun da yake kulle akan harshe na, an zan magana in taka Allah kwance shi. Ya fi ƙahu mutanen su fahimci magana ta da nayi su gane. To sai ake maganin ina, sai a samu laka ta raƙumi. An gane? Za ku ba ma mai ina a nan. Eh, an gane, laka ta raƙumi ake samu. Sai a samu sassaƙen kuka ta miya da sassaƙen ɗorawa, sai a dake su, sai a kawo lakan nan a haɗa a dake a dake. An gane? Sai a rubuta rabbi sharhali ƙafa bakwai, sai a wanke. In aka wanke sai a ɗora murhu, sai a ɗora wannan ruwan rubutu. Wannan lakas da wannan sassaƙen na kuka da sassaƙen can na ɗorawa, an gane? Da aka daka su sai a ɗora a kai, sai a kawo manja mai kyau, sai a kwalala, sai a kawo wannan ba ni sunansa ƙwan zabuwa mace, an gane? Ai, ta Hausa, tunda akwai ta abin nan, to ta Hausa wacce aka barbare ta, eh, sai a samu ƙwan kamar guda huɗu, sai a fasa, sai a zuba a cakuɗa, sai ya in ma da gishiri ko da magi da ake sa da ƙasa. In an gama sai a daddatsa ta, sai shi mai ina sai ya rinƙa ci. To su uku ake in Allah yadda zai daina wannan inas. Na ba ku dan annabi. Eh, alaihi salatu wassalam. Dan lokaci to ai ba wannan me yasa yake mana haka ne? Eh, Allah saka da alheri. Akwai tambaya? Eh, ko amarya ce wai sai to ai to na'am.